Yace dangane da bara da aka yi bayani, to yanzu in mutum ya ga wasu irin mata da sauransu suna bara a gefen otal da sauransu, ko ya kore su don ya ainihin wato kashe musu gwiwa akan haka? To in dai za a kore su din, a yi da hankali, don kai ya zama kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ina fata an gane. Almajiri a faɗa mishi magana mai daɗi ya fi a bashi a kuma gaya mai bakan magana. A bashi haƙuri, a ce malam ya haƙuri, kai mana ahuwa, ya haƙuri, ya fi a bashi ɗin kuma a faɗin baƙaƙen maganganu. To balle ba wurin ka ya zo ba, kai ma ka zo shiga hotel ne ko ka zo shiga wani wuri haka sai ka gan shi. Idan da yadda za ku iya samar da wani orientation, wato kullum ka yi ƙoƙarin ya za ka yi maganin ɓarna gaba ɗaya, ya za ku yi ku iya tattaro kansu ku ji menene asalin matsalolinsu, ke me ya kai ki bara, ke me ya kai ki bara? A suna yin bara ne saboda mazajensu sun gudu. Yanzu nan kin iya wata sana'a dan aka taimaka miki za ki iya yin ainihin sana'a da ita? Sai ta ce to a nan babu laifi, imma a rubuta wata hukuma, imma ka je wurin masu kuɗi kana roƙo saboda ka yi musu wannan taimakon, ya halatta a cikin shari'a. Sai ku zo ku kafa wata foundation, wata hukuma taku mai zaman kanta, NGO, waɗanda ku abin da za ku rinka yi kenan. Amma in ya zama bara ce ta neman kuɗi da tara dukiya, wannan duk abin da ka ba su ba za su ji ba. Da yawa ga 'yan uwanmu nan Hausawa da Fulani sun taru a Legas da ƙasashen Yarabawa musamman, waɗannan barar su galibi ta neman kuɗi ce. To abin da ya fi dacewa a gaya za a hana su kawai, saboda tana nan tana baran nan tana aikowa ƙauyensu ana sai mata gidaje tana zuba 'yan haya. Idan ka tafi Saudiya, musamman Makka, a Makka kuma musamman lokacin aikin hajji, a lokacin aikin hajji musamman lokacin Arafa, za ka ga irin wannan barnar a inda za ga an je da yara ƙanana da nakasassu, sai ka ga ana ajiye su dodo-dodo, wannan a aje ta nan, wannan a aje ta nan, sai a sanya wani wanda yake shine mai lura da su. Da ya karɓa, da sun karɓi bara, sun karɓi bara, sai ga wancan ya zo diya kakkarbe. Haka idan an bi su da gudu su watse, shi ma ya kauce, ya je ya sake kafa su a wasu strategic positions, wasu wurare da aka san cewa alhazai sun je sun yi jifan shedan, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan aibi ne. Ku zauna a Ka'aba kuna zikirori, kuna ibadoji, kaga wani yana bin ku sahu sahu yana miƙa muku hannu. To dukkan wata bara wadda za ta zama ta neman tara arziki ce, to Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye, amma sharri ce. To sai dai kamar yadda na ce, a hana ɗin da taka tsantsan jama'a, sai a hana ɗin da taka tsantsan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.